Ga Nijar, inda shugaban mulkin sojin ƙasar da suka yi juyin mulki, Janar Abdulrahman Tchiani, ya gabatar da wani jawabi da a ciki ya bayyana matakan da ECOWAS ta ɗauka kan ƙasar a matsayin waɗanda suke cike da rashin tausayi da dattako. Ya kuma sanar da aniyar su ta zama kan teburin sulhu da ECOWAS, sai dai ya ce matuƙar ƙungiyar ta kai musu hari, to za su mai da martani. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ces sanctions visent notamment à nous priver des ressources financières indispensables au fonctionnement de nos institutions, à entraver notre vie quotidienne et à étouffer notre.
Yayin wani jawabi da ya ne zuwa ga 'yan ƙasar, shugaban majalisar ceto ta ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana aniyar shi ta gudanar da riƙon ƙwarya da ba zai wuce shekara 3 ba. Yana mai cewa su aniyar su ba ta su riƙe mulki ba ne. Shugaban majalisar ceton ya fara da kokawa da irin raɗaɗin da al'ummar ƙasar ke ji na takunkuman da aka kakaba masu tun bayan yunƙurin juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Ya ce waɗannan takunkumai na da zumar hana shigowa da kuɗi ƙasar, abin da ke da matuƙar muhimmanci ga tafiyar cibiyoyin gwamnati. Sun kawo cikas ga rayuwar yau da kullum da kuma durƙusar da tattalin arziki da ƙananan kasuwanci. Ya ce waɗannan takunkumai sun hana al'umma samun kayan abinci da na maganinnika, kamar ana shirin wargaza ƙasar. ECOWAS na shirye-shiryen kaiwa Nijar hari ta hanyar kafa rundunar mamaya tare da haɗin gwiwar wani iko wanda baƙon abu ne ga wannan yanki da kuma nahiyar. Ya ce waɗannan takunkumai sun saɓa wa aƙida da manufar ƙungiyar ta ECOWAS ko CEDEAO na haɗin kai da 'yancin kai koman jama'a da dukiyoyinsu. Ya ce ba za a tilasta musu amincewa da abin da ba za su taɓa yarda da shi ba. Waɗannan takunkumai na rashin imani ne da in ji shi, ta yaya za a kalli kayan abinci da na maganinnika da al'umma ke matuƙar buƙata suna lalacewa? Ta yaya, ya ce kuma, za a raba al'umma da wutar lantarki a bar marasa lafiya na mutuwa cikin asibitoci?
À la vérité, la prise de pouvoir par les forces de défense et de sécurité, aussitôt fermement soutenue par nos vaillantes.
Ya ce a gaskiya ɗaukar mulki da sojojin ƙasar suka yi da ya samu amincewar al'umma wani ɓangare ne na ƙin amincewa da tsarin tsaro da kuma rashin shugabanci na gari wanda aka aza da tubalin rashin adalci, cin hanci da rashawa da gwamnatocin da ke da'awar dimokuraɗiyya ke aiwatarwa, amma wanda hakikanin gaskiya suke yaudara da kuma ɓata sunan dimokuraɗiyya.
Ni le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, ni le peuple nigérien.
Da ƙarshe, in Janar Tchiani, ko majalisar ceton ƙasar ko al'ummar wannan ƙasa, ba wanda ke fatan yaƙi, kuma suna shirye ga batun tattaunawa. Ya ce amma a gane su da kyau, in fa aka kuskure aka kai musu hari, aka kai musu farmaki, to ko ba za su rungumi hannuwa su yi kallo ba kamar yadda wasu suke tunani. Ya ce za su fuskanci 'yan Nijar miliyan 26 gaban su.
Ils trouveront face à eux 26 millions de Nigériens.
Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To jawabin na shugaban sojin dai na zuwa ne jim kaɗan bayan ya gana da tawagar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban mulkin soji na Najeriya Abdulsalam Abubakar tare da rakiyar sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku. Sun je Yamai ne domin ganin yadda za a sasanta ƙiƙiƙakan da ta ci ta cinyewa tsakanin sojojin da suka yi juyin mulki da ƙungiyar ECOWAS. Bayan kammala ganawa da sojojin, Abdulsalam Abubakar ya kuma gana da hamɓararren shugaban Nijar da Muhammad Bazoum, kafin daga bisani cincirin da 'yan jarida su tare shi domin jin ƙarin bayani.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ce, mu manzanai ne na shugabannin ECOWAS, shugabanninmu suka turo mu don mu zo mu tattauna da ku, mu ga ya za mu yi wannan matsala da muke ciki mu samu mafita. Amma abin da muka tattauna ba zan iya gaya maki ba yanzu, sai shugabanni na sun ji wanda suka aiko ni.
Tattaunawa kuka yi da shi?
To mun gan shi, mun ji nashi ra'ayin da kuma abin da aka yi mashi, kuma akwai wasu 'yan matsaloli da yake tare da shi wanda ya mana bayani, wanda za mu je mu gaya mu shugabanninmu.
A taƙaice ba wani bayani ke.
Ah, to wato dai kina so ki ce in gaya miki abin da ya ce. Wannan kuma ai ba zan yi mashi adalci ba, zan yi ma shugabanni na adalci ba. Ya kamata su ji daga gare mu, daga wurin mu tukuna kafin ku yaɗa labari. Kin san da na faɗi maki yanzu kafin je hotel ma kun watsa.
Amma ranka ya daɗe, akwai alamun haske akan tattaunawan da ake ciki.
Eh to, akwai, alhamdulillah, ba shakka wannan taro da aka yi, Allah ya sa mun samu mabuɗi kenan da za mu ce za mu ci gaba da tattaunawa don a samu a warware wannan matsala.
Tsohon shugaban mulkin soji na Najeriya Abdulsalam Abubakar, kuma shugaban tawagar ECOWAS da ke aikin shiga tsakani a Jamhuriyar Nijar, a tattaunawarsa da manema labarai. To idan an jima a shirinmu na hantsi za ku ji cewa ɗaruruwan fararen hula ne ake ɗauka aikin sa kai a Yamai da nufin kafa wata runduna a Nijar ɗin. To sai ku kasance da mu. Muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai Najeriya, inda masu kasuwar canjin kuɗi na ƙasashen ƙetare a ƙasar suka yi maraba da matakin babban bankin ƙasar da ya waiwaye su bayan sanar da wasu sabbin matakai da suka shafi kasuwar 'yan canjin. Sabbin matakan sun haɗa da takaita adadin cinikin kasuwar canjin da bayar da rahoton cikin kasuwar a mako-mako da wata-wata da kuma shekara-shekara. Babban bankin ya kuma yi barazanar karɓe lasisin duk ɗan canjin da ya saba ka'idojin da babban bankin ya shata. Awwal Ahmad Janyau ya tattauna da Muhammad Adam Almustapha Naira, ɗaya daga cikin shugabannin kasuwar canjin a Abuja, game da yadda suka ji da matakin babban bankin na Najeriya.
Yadda mu da wannan dokoki shine zai kawo ita babban bankin ƙasa ta kawo dala ta ba mu. Idan dala ta wadatu a cikin kasuwar mu, ba makawa wannan dole ne farashin dala ya sauka, darajar naira ta hawa. Saboda haka wannan abu ne mai kyau. Kawai fatanmu ita babban banki ta ƙasa da ta faɗi wannan abun ta gaggauta abun a fara da wurwuri don masu lasisi kowa ya karkaɗa kwalinsa, dama mun ɗan kwan biyu a ƙarƙashin durowa.
Amma kun fahimci wannan sabbin sharuɗan, saboda ana batun ma har za a iya ƙwace lasisin mutum?
Eh, ƙwarai kuwa mun fahimta. Daman magana ne na wato kai rahoton yadda kake saya da sayarwa, wanda daman can tuntuni muna yi. Wannan karon ta ma ƙayyade irin ribar da zaka ci ko zaka saya ko zaka sayar. Ta ce kar ya yi ya wuce 2.5 ko ƙasa da 2.5, kuma wadda tana da dama tun da ita ce ta ba mu dala. Da a ce yau Central Bank of Nigeria ba ita ta ba mu dala ba, mu muka shiga kasuwar duniya muka kalato wannan, kuma ba ta da control akan 'yan Najeriya. Amma kuma yanzu tun da ita ce za ta ba mu dala a matsayin bidding, kaga ko ya zama wajibi dokokinta mu kiyaye shi.
To amma akwai batu na bayar da rahoto na kai a kai a kai wanda kila zai iya zama wani ƙalubale gare ku.
Ka san idan ka signing, ba zan ce kwantaraki ba, ko kuma kawai yarjejeniyar mu'amala ta kasuwanci tsakanin kai da mutum, dole a matsayinta na babban bankin Najeriya, kamar yadda take monitoring ɗin bankuna, daily transactions ɗinsu su kai quarter, monthly, to haka mu ma 'yan bureau de change muna yi. Ko da baka sayi, baka yi bidding ba, ana so ka nuna wa Central Bank of Nigeria cewa nil returns, ma'ana wannan satin baka yi ba, ko jiya baka yi ba, ko yau baka yi ba, ka danna rahoto, saboda ta buɗe mana window wanda muke shiga wani platform namu ne na NBDC. Kowa yana da wannan window, kowa yana da code ɗinsa, kowa yana da tsari. Mun sani cewa muna kaiwa monthly.
Kuna ganin wannan sabbin matakan na su babban bankin Najeriya zai iya sa darajar naira ta farfaɗo?
Eh, ƙwarai kuwa, ai daman ƙarancin abu a kasuwa shi yake kawowa tsadarsa. Amma idan ya yawaita ya zama available ko ina, a lokacin da babban banki yake ba mu dala ta wadata sosai sosai, bankuna suna da shi, 'yan bureau de change suna da shi. Saboda abin da za a nema a banki daidai yake da abin da ɗan bureau de change zai nema.
Amma wasu na zargin ku ne ke ƙara sa naira na ƙara taɓarɓarewa.
To ta yaya? Mu a kasuwa muke, mun san menene ka mu ne. In aka ce ma real market, mu ne ainihin 'yan kasuwar. Wani lokaci su ma'aikatan bankin ma cikin kasuwar mu suke zuwa su ji dan labarin ya ake parallel market, ya black market, ya suke saya, ya suke sayarwa ake wannan. To amma idan akwai control daga can ita CBN, definitely dole ne darajar naira za ta ɗagu.
Ba wani a goga wani bakin fenti a shafa wancan farin fenti.
Idan na fahimci ka, kun yi maraba da wannan matakan da CBN.
A ƙwarai ko, muna murna, muna fata mu fara wannan operation ɗin a sa'a.
Muhammad Adam Almustapha Naira, ɗaya daga cikin shugabannin kasuwar canji a Najeriya kenan. Ta yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya, haka lokacin yake a Nijar. 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kuji cewar wani hari da wasu 'yan bindiga suka kai a tsakiyar yankin Mopti da ke Mali ya yi sanadin mutuwar fararen hula akalla 21 da kuma raunata wasu da dama. To madalla. An shaidawa dubban mutane su fice daga gidajensu a lardin British Columbia da ke yammacin Canada domin tsira daga mummunar wutar daji. Mafi yawan kwarin Okanagan, wanda ya hada da birnin Kelowna, na cikin mummunar barazana kamar yadda jami'ai suka bayyana. Prime Minister ƙasar Justin Trudeau ya yi alƙawarin shawo kan abin da ya kira wutar daji mai abin tsoro. Ga fassarar rahoton wakilin BBC Peter Boyce.
Yanayin da ake ciki a lardin British Columbia na ƙara taɓarɓarewa cikin sauri. Kimanin mutum 30,000 ne aka kwashe zuwa yanzu daga yankin, yayin da wasu 36,000 na daban aka yi musu gargaɗin barin gidajensu a kowane lokaci. Hukumomi sun ce wutar na yin mummunar ɓarna cikin gaggawa a yankuna da yawa, ciki har da yankin Kelowna, wanda ya yi shuhura a wajen yawon buɗe ido. Jason Brolund shi ne shugaban hukumar kashe gobara ta yankin Kelowna, ya ce duk wanda gobarar ta yi wa tabo zai daɗe bai warke ba.
Evacuation continues, and we don't have the exact numbers just
Ya ce, a zahiri yake, taban da wannan gobarar za ta bari zai daɗe bai bar garuruwanmu ba. A shirye nake ganin yadda mutanenmu suka haɗa kai tare za su yi aiki tare. A shirye nake domin neman ci gaba a wannan aiki da muke. Wannan tabo zai zama mai kyau abin tunawa.